Na'am. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'at, kamar da muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Silatul Arham, mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam fi daw'il kitabi wa sunna na fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alai. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da kankan da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai, ya ba mu ikon fassara daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Allah ta'ala ya sa duk abin da muke karantawa ya zama hujja gare mu, ba hujja a kanmu ba. Abin da ke cikin wannan littafi na darasi na umarni, ni da ku Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Abin da ke cikinsa na hani ko tsoratarwa, ni da ku Allah ya ba mu ikon hannuwa da nisantarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kyautatawa zuwa ga 'yan uwanmu da shari'a ta wajabta kyautatawa zuwa gare su. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 9 insha Allah ta'ala. An miƙo min ruwa, barin ɗan sha kaɗan ko? Insha Allah. Jazakumullahu khairan. Za mu tashi a darasi na 9. Yau muna 24 ko ga watan Jimadal Ula, hijira shekara ta 1444 insha Allahu ta'ala. Na yaba muku waɗanda na ji daɗin ganin cewa an zo karatu. Na san da yawa yau ana World Cup final, ba kowa zai iya zuwa ba, hankalin wasu yana can Qatar. Kuma abin takaicin, wani sai je yana goyon bayan ko Argentina ko Faransa, kuma sai a ci tim ɗin nasa. Wannan ya sa ya faɗa da abokanansa, ya faɗa da iyalansa da 'yan uwansa, ya fushi da kowa. Shi wanda suka ce yake ta murnan kuma sai ka rasa da me ya karu, me aka bashi. Shi da aka cin yana Faransa ko yana Argentina, da aka ci sai ya samu me? Shi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya samu wanye lafiya. Na zo da niyyar na ga yadda masallacin zai zama Saboda in ba waɗanda musamman matasa da ta bana mamaki, amma duk matashin da ya zama ya fifita zuwa koyon addini akan harkar wasa, to ya dace a yaba masa. Musamman shaidan sai ya ce, to ai wannan ta'alim duk sati ne, wancan kuma World Cup final ai bayan shekara 4 ne. So da aka sai ba shi fikihu, shi ma sai ya zama faƙihi tare. In ma ɗalibi ne da ɗan banci karatu, har sai ka maka ka'ida ta fiqhiyya, ya nuna cewa wannan aina kullun ne, wancan kuma sau ɗaya ne a shekara 4, kila ma sai mai nisan kwana ya ƙara ga wanda za a yi 2026, ai sai da nisan kwana, to sai ka ga zama faqihi. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ya ba mu ikon fifita addini da riko da addini akan kowane abu a rayuwar duniya. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya, ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Za mu tashi da ikon Allah a darasi na 9, 24 ga Jumadal Ula, hijira shekara ta 1444 insha Allah. Shafi na nawa za mu tashi? Shafi na 24 ko kan fakara ta nawa? Za mu tashi kan matsala ta 11. Mun yi magana akan matsaloli guda 10 da ke nuna cewa silatul arham min a'zamil wajibat, cewa sadar da zumunci ko kyautatawa makusanta iya daga cikin mafi girman wajibai, iya daga cikin mafi falalan falalan ayyuka da musulmi zai aikata. Allah ta'ala ya ba mu ikon sadar da zumunci da kuma kyautatawa gwargwadon iko. Na'am. Faƙara ta 11 ko matsala ta 11, malam ya ce: silatun rahimi min asbabi qabulil amal. Sadar da zumunci yana daga cikin dalilan da ke sa idan kai sauran ibadu, Allah ta'ala ya karɓi ayyukanka na ƙwarai. Idan kana sadar da zumunta, akwai kyakkyawan zato na cewa sauran ayyukan ma da kake yi, insha Allahu ta'ala Allah zai karɓe su. Don babu bala'i fa a rayuwa da ya kai kana sallah, kana zakka, kana azumi, kana karatun Qur'ani, kana sadaka da duk ayyukan alkhairi, amma ba ka da labari ko sau ɗaya na cewa an taɓa karɓa ko ba a karɓan su. Don yin aiki daban, karɓan aikin daban. Ba kowane aiki da aka yi Allah yake karɓa ba. Shi yasa Ibnu Abbasin radiyallahu anhu yake cewa inda ina da yaƙinin na taɓa sanya goshi na sau ɗaya a ƙasa na yi sujada Allah ya karɓa, da hankali na ya kwanta. Amma babu jarrabawa a duniya na rashin sanin cewa waɗannan ayyukan da muke yi, shin ana karɓan su ko kuma ana mero masu shi da aikinsu ne? Saboda ba dukkan aiki Allah yake karɓa ba, aikin masu takawa ne kadai Allah yake karɓa. Akwai wanda kuma ake mai da aikin su kaman haba'an mansura, kamar da Qur'ani ya bayyana mana ayoyi da dama. Daga cikin abin da zai ba mu sanyin rai shine idan mutum iya ƙoƙarin sadar da zumunci, to ana kyautata zaton cewa ya samu wani dalili mai ƙarfi daga cikin manya-manyan dalilan da yake sa Allah ta'ala ya karɓi aikinsa. Wannan hadisi kuma akwai hadisi na Abu Huraira rahmatullahi alaihi, hadisin da yake cikin Sahihu Targhib, littafi na biyu, hadisi na 674, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, wato Abdurrahman bin Sakhar, qala, ya ce: sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ji manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi yana cewa: inna a amala bani adama, lalle ne ayyukan 'ya'yan Adam, lalle ne ayyukan bani Adama, wato ni da kai da su gaba ɗaya, tu'radu, ana bijirar da su zuwa ga Allah, kulla khamisin lailatul jumu'a, a dukkan ranar Alhamis, amma kuma daren Juma'a. Wato idan wunin Alhamis ya zo dab da karewa, to daren da ke biyo bayan wunin Alhamis shine daren Juma'a. To wannan daren Juma'a din ake gabatar da ayyukan da muka yi zuwa ga wurin Allah subhanahu wata'ala. Za a yi isar da su, an gama assessment, to za a tura su. In an kai wurin kuma a ƙara reviewing ɗinsu a gani shin haka ake son su ko ba haka ake son su ba. Wannan wunin Alhamis da daren Juma'a na daga cikin lokutan da ake tattara ayyuka, ake kaiwa, ake evaluation, ake assessment na ayyuka, ake marking ɗinsu. A ce na aiki kaza maki 100 ne, ya samu 90, wane ya samu 60, wane ya samu 0 a 100 ɗin.
Zero. Akwai wanda zai samu zero. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Sai manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi faɗi jimla mai ba da tsoro, ya ce fala yuqbalu amalu qati'i rahimin. Da Allah ka ji girman maganar nan. Fala yuqbalu amalu qati'i rahimin, fala yuqbalu amalu qati'i rahimin. Ba a karɓan aikin wanda yake sadar da zumunci, wanda yake yanke zumunci, afwan, ba a karɓan aikin wanda yake yanke zumunci. Ka duba fa, inna a'mala bani adam tu'rab yawmal khamis lailatul jumu'a. Lalle ayyukan 'ya'yan adam ana bijirar da su zuwa ga Allah ranar Alhamis, daren Juma'a. Fala yuqbalu amalu qati'i rahimin. Ba a karɓan aikin mai yanke zumunta. Duk wanda ke yanke zumunci ba a karɓan aikinsa. Wannan ke bayyana mana ashe zumunta na daga cikin dalilan da ke sa idan ma mun yi aiki, Allah ta'ala ya karɓi aikin. Yin zumunci yana sa Allah ya karɓi aikinmu. Don Allah, a wannan littafin, ko da akan hadisin nan kadai aka tsaya, bai sai ba mutum tsoro ba. A ce aikinka ba a karɓa, a cikin aikin nan ba akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai ciyar da iyalai, akwai karatun ƙur'ani, akwai islahi bainan nasu, dukkan ayyukanka. Sai aka ce wannan aikin ba za a karɓe shi ba idan mutum yana yanke zumunta. Wannan hadithi, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce hadithi ne sahihi a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, littafi na biyu, namba na 674, ya ce ingantaccen hadithi ne. Wanda bai sadar da zumunci, aikinsa Allah ta'ala baya karɓa. Wannan ke nuna mana bala'i na rashin sadar da zumunci. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan bala'i, ya kuma ba mu ikon sadar da zumunci din. Matsala ta 12, qala al-muallif rahimahullah, malam Allah ya masa rahama ya ce silatul rahim min sifati ashabil uqul as-salima. Sadar da zumunci iya daga cikin siffofin ma'abota hankali, kuma lafiyayyen hankali. Duk mutumin da ke sadar da zumunci, to in ka gan shi akwai alamar iya da hankali, kuma hankalinsa lafiyayye ne, ba mara lafiyan hankali ba ne. A kenan akwai hankali mara lafiya, saboda shi siffa ce daga cikin siffofin masu hankali wanda yake lafiyayye, su ne suke sadar da zumunci. To alamar cewa hankalin mutum lafiyayye ne. Mafhum? Tayyib. Kuma alladhina yajma'u Allahu bainahum wa baina ahbabihim fi jannati adn. Masu sadar da zumunci su ne wanda Allah yake hada tsakaninsu da masoyansu gobe kiyama a cikin aljanna, jannatu adin. Allah yana hada tsakaninsu a gidan aljanna. Jama'a, wannan daraja ce ko ba daraja ba? A ce dalilin wannan Allah zai hada tsakaninka da masoyanka a gidan aljanna. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ama innama yatadhakkar ulul albab alladhina yufuna bi ahdi Allahi wa la yanquduna al-mithaq والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. Ka duba, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ama. Yanzu wanda ya san abun da aka saukar gare ka, Annabi Muhammad, daga wurin mahaliccinka Allah na Ƙur'ani gaskiya ne, yana zama daidai da makaho? Waye makaho? Wanda ya karanta Ƙur'ani. Ɗaya suke? Wanda ya yadda da Ƙur'ani ɗaya yake da wanda ya karanta Ƙur'ani? Allah ya ce innama yatazakkar ulul albab. Masu lafiyayyen hankali ne kadai suke wa'astuwa su gane ba ɗaya ba ne. Babu dama a daidaita wanda ya imani da littafin da Allah ya saukar, musamman littafin da ya fi kowanne a Alkur'ani, a ce ɗaya yake da wanda ba shi ba. Sai ce alladhina, su ne waɗanda yufuna bi ahdillahi, masu imani da ƙur'anin nan su ne suke cika alkawarin Allah.
Alkawarin farko na kalmar shahada. Alkawari na biyu, alkawarin da suka kulla da mutane, suka ce na maka alkawari, duk ya shiga ciki. Wala yanquduna almithaq, Allah ya ce ba sa warware alkawari. Kuma ya ce walladina yasiluna ma amara Allah bihi, su ne suke sadar da abin da Allah ya umarni da shi, ayyusal na asadar. Kuma wa yakhshawna rabbahum, suke jin tsoron mahalicinsu da ilimi. Wa yakhafuna, kuma suke jin tsoron su alhisab, mummunan ƙarshe. Wannan wani sura kenan? Ra'adi, aya ta nawa? 19 da ta 20. Amma in ka faɗi maganan aljannan sai ka matsa ta gaba, sai ka ji ha ta 24. Wa yakhafuna su alhisab, ta 21 ce me? Ta 22. Walladina me? Walladina sabaru butigha wajhi rabbihim wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati sayyi'a ulaika lahum uqubad dar. Sai ya ce jannatu adni. Wannan shine muhallin shahid din. Jannatu adni yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Allah ka mana baiwa da aljanna. Allah ka mana baiwa da gidan aljanna. Allah ka mana baiwa da gidan aljanna. Allah ka mana baiwa da gidan aljanna. Allah, inda muka kasa Allah ka yafe mana, inda muka iya Allah ka karɓa. Ya Allah, ka mana baiwa da gidan aljanna. Allah, Allah kama Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, Allah ka mana baiwa da gidan aljanna. Allah, Allah ka sa muna cikin yan aljanna. Allah ka sa muna cikin yan aljanna. Allah ka sa muna cikin aljanna. Ya hayyu ya qayyum, Allah ka sa muna cikin yan aljanna. Walladhina sabaru butigha wajhi rabbihim, suka yi haƙuri wajen neman yardar Allah. Wa aqamus salata, suka tsaye da sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka ciyar daga abin da muka azurta su a ɓoye da a bayyane. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suna tunkuɗa dukkan sharri da aka musu da alheri. Ula'ika lahum uqubad dar, wannan su suke da wannan gida din na musamman na aljanna. Sai ya ce jannatu adinin, ita aljanna ta adin, yadkhuluna za su shiga. Wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, iyayensu da matansu da zuriyarsu. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, mala'iku ma na shigo musu a gidan aljanna ta kowace ƙofa suna cewa salamun alaikum bima sabartum. Amincin Allah ya tabbata akan ku dan haƙurin da kuka yi a duniya. Ba a shiga aljanna sai ka zo mai haƙuri. Bin Allah in baka da haƙuri ba za ka iya ba. Bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. La ilaha illallah. Wannan ayoyi daga na 19 zuwa na fa ni'ma uqubad dar, aya ta 24 kenan. Akwai manyan darussa da ya dace mu karanta, mu fahimce su, mu aikata. Siffofin yan aljanna ne. Daga cikin su akwai sadar da zumunci. Shine kaga suna sa walladina yasiluna ma amara Allah bihi, shine muhallu shahid. Suna sadar da abin da Allah ya umurni a sada, shine zumunci. Mafhum? Tayyib. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir Allah ya masa rahama ya ce a cikin tafsirinsa shafi na 705 yana cewa walladina yasiluna ma amara Allah bihi ayyusal, waɗanda suke sadar da abin da Allah ya umarni da a sadar, min silatil arham, na sadar da zumunci, wal ihsan, da kuma kyautatawa, ilaihim, zuwa ga waɗanda shari'a ta ce a kyautata musu, wa ilal fuqara, haka kuma zuwa ga fakirai, wal mawahij wal mahawij, da kuma wanda suke ma'abota buƙata, wa badilil ma'ruf, kuma suna ƙoƙarin yin dukkan wani aiki na alkhairi. Da su Allah yake magana, wallazina yasiluna ma amara Allah bihi ayyusal.
Shine Ibnu Kathir ya ce su ne waɗanda suke sadar da zumunci, suke kyautatawa zuwa ga wanda ya dace a kyautatawa, hada fakirai da mabukata, da kuma yin dukkan aiki da yake ma'arufi mai kyawu. In an ce ma'arufi, hatta shikan fiska yana daga cikin ma'arufi a musulunci. Mafhum? Tayyib. Matsala ta 13, qala al-muallif rahimahullah, malan ya ce silatul rahim min asbabi salama min al-la'ana wan najat min an-nar. Sadar da zumunci iya daga cikin sabubba manya-manyan dalilai na tsira da kuɓuta daga tsinuwar Allah da kuma nisantan wuta. In kana sadar da zumunci, akwai high probability, akwai kyakkyawan zato mai girma na cewa insha Allah ka kuɓuta daga tsinuwar Allah, kuma alama ce na cewa ka siffata da siffar jama'ar da ake nisantar da su daga wuta, masu kuɓuta daga wuta. Allah ta'ala ka samu a cikin masu sadar da zumunci don neman yardarka. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce walladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi, su ne waɗanda yanquduna, suke warware ahadallah, alkawarin Allah, min ba'di mithaqi, bayan kulla shi. Sannan wa yaqta'una ma amara Allah bihi ayyusal, suke yanke duk abin da Allah ya ce a sadar, kaman zumunci Allah ya ce ai su kuma sai su yanke. Wa yufsiduna fil ardi, kuma suke fasadi a bayan ƙasa. Allah ta'ala ya ce ula'ika lahumul la'ana, masu wannan sifa akwai tsinuwa tare da su. Walahum su'ud dar, kuma suna da mummunan masauki gobe kiyama, shine gidan wuta. Wannan ita ma cikin Suratul Ra'ad, aya ta nawa? Ta 25. Daga ƙarshen wacce sai aka shiga siffar kuma 'yan wutar. Yadkhulu min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar, ta 24. Sai ta 25, walladina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi din. So an gama maganan yan aljanna daga ta 24, ta 25 sai siffar yan wuta. Siffar yan aljanna akwai sadar da zumunci, siffar yan wuta akwai kuma yanke zumunta. Shine Laraba ke cewa wai wa biddiha ta tabayyana al-ashiya. Idan kana son gane abu, to ka duba opposite ɗinsa, kishiyarsa. Mafi girman abin da Allah yake son ka da shi shine tauhidi da imaninka. Opposite ɗinsa, kishiyar kuma, shine shirka da kafirci. Kaga shine kishiyar. To in kana son ka yi appreciating kyan abu, to ka duba opposite ɗinsa yayi yake. To shine opposite ɗin abu ke bayyana yadda yake. Shine kuma ake ce akwai mafhumul mukhalafa, duka ya shiga ciki. In an ce sadar da zumunci iya kai aljanna, to ko da shiru aka yi, to duk abin da ke kai aljanna kishiyarsa kuma iya kai mutum wuta. Shine duk abin da aka ce in kai kaza za ka shiga aljanna, to kishiyarsa na kai mutum wuta. In kuma aka ce in ka bar kaza za ka shiga aljanna, to in ku kai kazan zai iya kai ka wuta. To shine mafhumul mukhalafa, wato opposite ɗin abu, kishiyarsa yana kai ka kishiyar gidan da aikin ke kai ka ne. Mafhum? Tayyib. Matsala ta 14, malam ya ce wa sadaqa ala dhawi rahim ithnatan, sadaqatun wasilatun. Yin sadaka akan makusanta na jini, baffannunka, kawunanka, ummominka, gwaggunanka, iyayenka, kakannunka, 'ya'yanka, jikokinka, waɗannan su ne daga cikin mafi kusanci da kake da haƙƙi a kansu, suke da haƙƙi a kanka. To yin sadaka ga 'yan uwanka na jini, musamman waɗanda suke da kusanci sosai da kai, ithnatani, na da falala guda biyu. Na farko shine in ka ba da ita sadakatun, Allah zai karɓa a matsayin sadaka. Na biyu kuma silatun, sadar da zumunci ne. In ka ɗauki ₦1,000 sai ka ce bari in ba wa kawuna ko bafana, to ka samu ladan sadaka da kuma ribar ka sadar da zumunci. Shi sadar da zumuncin ba wai kawai ya kare ka tashi takanas ta gidanka ka je gidansa ne kadai ba, ko takanas ta garinka ka je garinsa, bal akwai hanyoyi da dama kamar yadda muka bayyana a baya, kuma a nan gaba insha Allah za mu ƙara bayyanawa. So da haka idan yan uwanka na jini ne, a sadaka ta farilla kamar zakka, waɗanda suke ba su da alaka da kai na jini sun fi haƙƙi a kan dukiyar.
Tare da cewa kuma ba a haramta ka ba 'yan uwanka na jini ba, musamman waɗanda ciyar da su ba wajibi ba ne a kanka. Amma ita sadaka ta nafila, to an fi bukatan ka fara yin ita zuwa ga 'yan uwanka na jini, musamman ma daga cikin gidanka. Iyalanka suna da haƙƙi akan sadakan nafila. Iyalanka ɗaya ne ko biyu ko uku ko huɗu, kana da wadata, za ka yi kyautar ₦100,000, sai ka cire 10,000 10,000 sai ka ba su, sauran sai ka fita da shi waje. Mafhum? Tayyib. Haka in sadaka ta nafila ne, to wanda suke kusa da kai, yan uwanka na jini, har 'ya'yanka suna da haƙƙi a kai, gwargwadon abin, adadin abin da zaka bayar, gwargwadon kuma yawansu. Mafhum? Tayyib. Haka in za ka yi sadaka ta nafila, a riƙa kulawa da makusanta na jini, a riƙa kulawa da iyalai. Kar ka je ka yi sadakan 100,000, 200,000 kusan kullum, wata ɗaya biyu kana da ikon da za ka, amma iyalinka a gida 5,000 ya gagare ta. Ba kuma almubozaranci da ke bata ne ba ka yi ba a haka. Inda hali, duk ɗan damar da ka samu, ka ɗan samu wani alheri, to ka bata. In albashi ne ya shigo maka ₦50,000, kattare na ɗauki 1,000 ko 2,000 ka bata, gwargwadon abin da za ka iya yi. Min babil misal, kasuwanci kake, kayi tafiya, an da an sai da kaya, ka ci ribar 500,000, iyali tana gida, 10,000, 20,000, 50,000, gwargwadon, ba wai sai kullum ba. Kar kuma ki ce ya ce kullum sai an bayar, a kullum sai ka ce sallah. Amma kyautatawa iya da kyau. Ba imani ba ne a ga kai kana ci gaba amma iyalanka kullum suna zaune babu. Kuma ki zama mai taltali, ba daga an baki ba sai ki ce pizza pizza, sai kuɗin ya kare. Ka san yan matan yanzu, kawai daga an bayar sai ta kurmushe kuɗin. Gobe ko sai ta ce to ai an ce a ba mu, to ina na je, wa yake ki kurmushe shi? Ai addini kuma ya karantar da taltali. Kar kuma ita ta waye gari ta kashe a dole, ka ce ai an ce ai tanadi. Eh, an ce ai tanadi, amma ko ba ce ajiye kada a kashe ba. Inda buƙata sai ta kashe. Mafhum? Tayyib. Bahaushe ce an bi ta barawo, to ana kuma an bi ta iyali sai a bi ta mai gida. Wannan ba barawo da mabi sawu ba ne. فعن سليمان بن عامر الضبي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الصدقة على المسكين صدقة، والصدقة على ذي الرحم اثنتان: صدقة وصلة. Wannan hadisi ya zo a cikin sunan na Imam Sahihu Sunan Tirmizi a littafin farko, namba na 202, cewa manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce: as-sadaqa alal miskin sadaqa. Ita sadaka idan ka ba da ita zuwa ga miskini, to ka samu ladan sadaka ne, idan miskinin bayi da alakar jini da kai. Amma wa sadaka ala rahim, in ka ba da sadaka ga ma'abota kusanci na jini, wato 'yan uwanka, ithnatani, to falalan ya fi ba wa miskinin da baka da alakan jini da shi. Me guda biyun? Na farko akwai sadaka, ka samu ladan sadaka kamar na miskini, sai kuma aka ƙara maka na biyu, wasilatun, kuma ka sadar da zumunci. Wannan kuma bai zama dalili duk kyauta da za ka yi sai dan uwanka na jini ba. Shi yasa ai miskinan ma Allah ya kira haƙƙinsu da fakirai: innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan min Allah wallahu alimun Hakim. Wani sura? Aya ta nawa? Aya ta 60 a suratul Tauba. Jazakumullahu khairan. Haka zai zama ƙwarai da gaske. To da haka, amma ana buƙatar in za ka yi wani percentage, adadi ya tafi zuwa ga 'yan uwa, wani kuma ya duba makusanta. A cikin miskinan da ba alaka na jini, maybe akwai mai gadinka, akwai mai maka noma a gona, akwai mai wanke maka mota, maybe akwai direbanka, maybe akwai wanda yake maka gadi a kasuwa, a shagonka. To kaga duk ba za ka manta da su ba. Muhallu shahid ya zama kana da tsarin wani adadi zai tafi ga 'yan uwa na jini, wani adadin kyauta zan ba wa iyalai, wani kuma zai zama waɗanda Allah ya haɗa mu da su babu alaƙar jini cikin abin da ya bayyana gare mu. Mafu tayyib. Matsala ta 15, malam ya ce: warrahim alladhi umira bisilatiha hiya kullu ma yurattabu bi qarabatin sawa kanat min al-usul. Arrahim, zumunci, allati umira bisilatiha, Wanda aka yi umarnin a sadar. Hiya kullu ma yartabitu bi qarabatin, dukkan wani abun da yartabit yake kulluwa bi qaraba da kusanci. Akwai yan uwa dalilin aure, sirakananka, mahaifin iyalinka, mahaifiyarta, wannan na daga cikin yan uwanka dalilin me? Dalilin aure sun shiga ciki. So shi yasa ya ce yartabit bi qarabatin, da kusanci, kanat min al usul, kusanci ne zai zama daga tushe, daga foundation, wato inda aka samar da kai, kal'aba, kaman iyayenka, shine babanka misali da makamantanka, ko kuma kakanka ko kakan babanka, wal ummahat, da mamarka, wa in alau, ko sun haura. In an ce baba da mama, in yi haura sai a ce kakarka da kakanka, har ya tafi har kakan babanka da kakar babanka, kakar mamarka da kakan mamanka, to har ya haura, shine wa in alau. Wal furu' da kuma reshe. Reshe shine kaman ƴaƴanka, ɗanka, ɗan ɗanka, ɗan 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 ɗanka, wa in nazalu, ko da sun ci gaba da sauka. Sai dai a ka'ida, in babanka na raye, kakanka na raye, haƙƙin baban shi yake da nauyi. Ran da babanka bai raye kuma, to kakanka ya zama a matsayin baban wanda ya haife shi. Idan mamarka na raye, haƙƙinta na nan. Idan ba ta na, in mamarta na raye, to haƙƙin mamar sai da kanka ta zama matsayin uwa ita. Idan ɗanka bai raye, to iya da ɗa, to ɗan sannan jikan yanzu ya zama matsayin ɗan naka. Shine ko da abun ya sauka. Bai hana idan babanka na raye ka kyautata wa babansa, amma haƙƙin kyautata na farko akan baban naka yake, ba akan kakan ba. In ka samu dama ka ba babanka 100,000, a naira miliyan 1, a naira 10,000, haƙƙinsa shi kuma da gaggawa sai ya juya ga me zai ba wa babansa. Ka ba shi 100,000, sai ce bari ba wa babana 50,000, riƙe 50,000. Ka ba shi 10,000, sai ya ɗauki 5,000 ba babansa 5,000. Ka ba shi miliyan 1, sai ɗauki 500,000 babansa miliyan 500,000 misali. To haka ake buƙata. Kaga kai ka sadar da zumunci, shi ma ya sadar da nasa. Wal hawashi min al ikhwa wal akhawa, da kuma waɗanda suke kaman na gefe, wanda ba kai tsaye suke daga sama ko ƙasa da kai na usul ko furu' ba, wanda suke kaman daga gefe, shine kaman me za a ce da Hausa? Eh, kamar siblings haka, kaman da Hausa kaman yan uwa. To yan uwa a ma'anar yan uwa, ba a gamammiyar ma, kaman dangi, kaman minal ikhwa, kaman yan uwanka maza da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya. Wal akhawat, da yan uwanka mata da ake uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya. Wal a'mam, da baffannunka. Baffannu su ne yayu da ƙannan mahaifinka. Wal ammat, da kuma gwaggunanka, ko a ce babunanka. Wannan kuma su ne mata da suke yayu ko ƙannan mahaifinka. Wal akhwal, da kuma kawunnanka, su ne maza da ke yayu ko ƙannan mahaifiyarka. Wal khalat, da kuma wanda suke ummominka, su ne yayu ko ƙanne mata na mahaifiyarka. Kama dalla ala asli zalika hadithu Abi Hurairata radiyallahu an, kamar yadda hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya mana nuni zuwa ga tushen wannan. Kala ya ce, qala rajulun ya Rasulallah, wani mutum ya zo ya samu manzon Allah ya ce, ya manzon Allah, man ahaqqu bi husni suhbati, man ahaqqu bi husni suhba, ya manzon Allah, wa yafi kowa dacewa na kyautata wajen sahibantansa da abokantansa ko da zama tare da shi? Kale ya ce, ummuka, mamarka, innanka, babarka, mominka, thumma ummuka, sannan sai mahaifiyarka, thumma ummuka, sai mahaifiyarka. Ya kira mahaifiya sau nawa? Sau uku, sallallahu alaihi wasallam. Thumma abuka, sai mahaifinka, thumma adinaka adinak, sai kuma abin da ya ci gaba da sauka daga nan, Mahaifiya ko mahaifiyarta ko kakarta ko mahaifinka ko mahaifinsa ko kakansa. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi ne na 5971. Na 16, Na 16 ya ce silatun rahim anwa ala hasbil haja. Ya ce sadar da zumunci nau'uka ne, gwargwadon yadda buƙata ta kama haka ake sadar da zumunci. Fatakunu bin nafaqa liman yahtaju zalik. Wani lokaci kana sadar da zumunta ta ɓangaren ciyarwa ne. Wani naka na bukatan abinci, ka taimaka masa da abinci gwargwadon yadda za ka iya, ya zama sadar da zumunci. Kaga idan ka ciyar da naka da ke da halin yake da buƙata, musamman wanda zuciyarsa ba mutuwa ta yi ba, yana neman halal din bai samu ba, ko shekaru sun hana ya fita ya nema, ko rashin lafiya ya hana ya nema, ko ya fita ya nema Allah bai bashi ba, idan ka ciyar da shi sadar da zumunci ne. Wannan shi ne da farko. Na biyu, wata kunu bil hidaya, ana sadar da zumunci ta ɓangaren ba da kyauta. Kawai ka samu dama, yan uwanka suka ce bari in ba wani naira 5,000, 10,000 goma, 50,000 50, 100,000 100, ko gwargwadon abin da Allah ta'ala ya baka a ɓangaren kyauta. Wannan shi ne na biyu. Na uku, wa bitawaddud ilaihim, ana sadar da zumunci wajen nuna musu ƙauna. Ka zama mutum ne mai kiyarin, mai ƙaunan yan uwansa, ko da da magana mai daɗi ko wata mu'amala da kake da su, gane cewa kana ƙaunarsu. In suna da damuwa ka shiga damuwa, ba ka da abin da za ka ba su, amma kana damuwa da damuwarsu, da nuna kana ƙaunarsu don Allah. Wannan shi ma sadar da zumunci ne, ƙaunan naka. Na huɗu, wa bil auni wal i'ana alal hajat, da kuma taimakon su da kuma kyautata musu akan dukkan bukatun da suke da shi. Idan suna da wata buƙata, sai ka zo ka taimake su akan buƙatar da suke da shi gwargwadon da zaka iya. A musulunci sadar da zumunci ne. Na biyar, wa bin nasiha, idan suka yi kuskure, naka yi kuskure, ka zaunar da shi ka masa nasiha, sadar da zumunci ne. Duk wanda yake dan uwa na jini, ka fi shi fahimta, rayuwarsa ta lalace, ya zama dan giya ko dan fasikanci ko dan luwaɗi ko dan shan taba ko dan sata ko yana kidnapping ko banditry ko wani abin da ya kama da wannan, kana da ikon zaunar da shi ka masa nasiha, ka masa nasiha a wurin Allah, wannan sadar da zumunci ne. Na shida, wa bidaf'id darar, tunkuɗa cutarwa idan zai samu na, kana da ikon tunkuɗa cutarwa gare shi. Idan ka tunkuɗa wannan cutarwa, a musulunci sadar da zumunci ne. Tunkuɗa cutarwa daga naka, abu zai cutar da shi, kai kana da ikon tunkuɗewa, ka tunkuɗa cutar wannan, a musulunci ka sadar da zumunci. Sai na bakwai, wa bil insaf ma'ahum, ka zama mai adalcin magana ga 'yan uwanka, shi ma sadar da zumunci ne. Kar ka manta alkhairin su, ya zama ko ina za ka yi magana ka zama mai adalcin magana. Kada 'yan uba ya sa ka riƙa cutar da wani saboda mamar ku ba ɗaya ba. Kada ka zama mai butulci wa 'yan uwanka. Naka yi maka, in yayi ka yi shiru bakinka alaikum, ya kyautata maka. Ran da aka ce bai ba kuma, kai ne ga wajen gaba wajen kwamentin ca bai maka ba, kuma kai an maka kayi shiru. To ka zama mai insafi, shine mai adalci. In an yi ka ce an yi, in ba a yi ba ka ce me ba a yi ba, ya zama kana da adalcin magana. Kuma ko ina za ka yi magana, kar ka manta alkhairin naka, kawai zama sharrinsa kake nema. Ka tuna iya da alkhairai, ka tuna wannan alkhairin da ya maka. Mafhum? Tayyib.
Na takwas, wa talaqatil wajh, da kuma shikan fiska, ka zama mai sake fiska ga naka. Duk inda ka ga dan uwanka ka masa murmushi ku gaisa, ko yar uwarka wanda shari'a ta amince ka yi murmushi gare ta ka yi, wannan duka iya cikin sadar da zumunci. Shine wa bi talaqatil waji, shikan fiska. Kar ka ga naka dan ka fi shi wadata ko ka fi shi wata ni'ima a duniya kana ga ba a haka, ba a haka. Kar ya zama sakin fiskan ka sai mai wadata kake wa, a'a, naka naka ne, ko bai da komai ka sake fiska. Kuma yanzu yanci an fi tsumewa, sai ya tsume wai kada ya sake fiska a roƙe shi, sai ya ɗaura fiskar, sai fiskar da koma kamar fiskar saniya. Wannan ba daidai ba ne. Na tara, wa bil adil, kuma ka zama mai adalci akan naka, ko me ya faru ka zama mai adalci. Na 10, wal qiyam bil huquq al wajiba, kuma ka tsaya mai tsayawa akan dukkan haƙoƙinsu na wajibai a kanka, ko zuwa gaishe su in ba su da lafiya, ko kuma idan sun rasu a kai su makabarta, ko wani abun da ya kama da wannan. Duk wani abu na haƙƙi na wajibi na ɗan uwanka a kanka ka bashi. Na 11, wa biddu'a, ka riƙe wa 'yan uwanka addu'a cikin addu'o'inka: ya Allah 'yan uwana, ya Allah iyayena, kakannuna, ‘ya'yana, jikokina, kawunena, baffanuna, ummomina, babunana, ya Allah, Allah ka musu albarka. Wanda suka rasu Allah ka gafarta musu, rayayyu Allah ka biya musu bukatunsu da alkhairi, ka kare su daga shaidan. Yin addu'a wa naka iya da muhimmanci, ko da a dunkule ba za ka yi kiran sunayen ba, ka riƙa musu addu'a muhimmin abu ne. Na 12, wa bi tafaqqudi ahwalihim, da kuma yawan bincika akan halayensu, wani hali suke ciki, wani hali suke ciki a yanzu. Bincikan halin naka muhimmi ne. Wani ya zo daga wani gari, daga ina kake? Mambila. A Mambila, eh, akwai umma na tana aure a can. Da Allah ka san gidan Alhaji wani? Eh. Ka san gidan malam wani? Eh, na sani. Kana zuwa gidan? Eh, ina da labarin su. To ai wancan umma ta ce, ya halinta? Wallahi ba da shi. To shi zaka je gida? Ina so zan je next week. Da Allah zaka je zan baka dan naira 5,000 ka kai mata, kuma ka bincika mun ya halinta yake ciki. In ma da hali in ka je, da Allah ka hada mu ko a waya mu gaisa mana, an ce ba ta da waya, a kauye take zaune misali. To wannan iya da muhimmanci, shine wa bi tafaqqudi ahwalihim, su ji su ba kowa ba ne, amma kai baka manta da su ba. Shi wanda yake ƙasa bai da ni'imar duniya bai cika manta da nasa da ke da ni'ima ba. Inda ake da matsalar shine wanda ke da ni'imar yake mantawa da nasa a ƙasa, a nan matsalar take. To ka dage duk inda ni'ima ta kai kar ka manta da naka, ko ina kake naka naka ne, kuma ka nema. Kuma kai da kake cikin ni'imar ka nemi nakan yafi daraja da karamci akan ka bar nakan shi sai ya neme ka. Kai ya dace ka nemi naka. Neman nan ka iya zuwa gidansa, neman nan ka iya ɗaukar sako ka ce a kai masa, ka ce gashi a kai masa ya sayi ragon layya, a'a ga kuɗi da Allah a sayi shinkafa buhu ɗaya a kai gidansa ya azumi da shi, da Allah ga naira 2,000 a bashi, ga 10,000. To idan kai wannan ka kyautata wa naka iya da daɗi. Kana da arziki da yafi wannan, bai tsammani manomi ne, tura masa miliyan 1 ka ce a sai taki a yi noma bana. Maybe buƙatar san takin 100,000 ne, ka bashi miliyan 1, ai daga nan ji yake kawai kaman aljanna zai tafi take. Iya da muhimmanci, musamman namu da ke ƙauye. Mutanen ƙauye ba su cika manta alheri ba. A birni ana manta alkhairi matuƙa da gaske, ana butulcewa alheri, amma mutanen ƙauye ba su da wannan. Akwai ƙaranci wanda suke da matsalar kaɗan ne, in aka yi alheri ba sa mantawa. Za ka iya ba ɗan uwanka a birni buhun taki 50 ya manta, bai kula ba, kuma bai ga ko iyalinsa ba. Amma a ƙauye ne ka ba wa naka buhu ɗaya, so duk ƙauyen sai an ji labari, ai ɗanmu ne daga birni turo mana buhun taki, ɗanmu ne. Kuma ga su da karamci, buhu ɗayan nan sai auna kwano ɗaya ɗaya na taki ya raba kamar gidaje biyar. Su ba sa cinye komai su kadai, in ka ba su za su kai wani. A birni ne mutum ɗaya a gidansa ya ajiye shinkafa buhu 100, an kawo sai buɗe sa su sai ya shiru bakin su alaikum. A ba wata rayuwa ai sai yan birni, yan bariki, sai yan bariki. Amma mutumin ƙauye ka ba shi buhun shinkafa ɗaya. Duk waɗannan ɗabi'un a birni ne aka lalace. Mun zo bariki mun zauna an manta. Shi mutumin ƙauye ko bai bayar ba, ai ciyayya ake yi, ko kun manta?
Gidan wane a fito da abinci, gidan wane a fito da abinci. In aka zo a baza tire ƙato, a yayyanka tuwon nan a kai, miyar a zuba, ba a gane waye ma ya kawo, waye ba a kawo ba. Sai mutum 10 su ci, amma kwanan bakwai ne, ba a tambayi waye bai yi ba. Shikenan, asirinsa ya ruhu. Amma yanzu kowa ya shiga gidansa a birni, ya kulle, ya sa kare da mai gadi, shikenan ba ruwansa da kowa. Mutanen birni, Allah ya sa mu wanye lafiya. Na 13, wata ghaful an zallatihim, da kuma ɗauke ido daga gafala da zallat, kurakuransu, zamewarsu. Wani lokaci idan a cikin wanka ka fi su ɗaukaka, sai ka yi haƙuri da zamewansu. Wani ka yi ya butulce, wani ka yi ya manta, wani ka yi ba zai gode ba, wani ka yi ya yi godiya, ran da ya zo godiyan sai ya ƙaro wata matsala. To sai ka yi haƙuri. Haka girma yake, ba wai kai ta faɗa ba. A in ka girma dole ka zo mai haƙuri. Girma yana da nauyi da yawa. Ibn al-Qayyim rahimahullah yana cewa wai man kathura khairuhu kathura hawa'ijin nas alaihi. Duk wanda alkhairinsa yake da yawa, to buƙatuwar mutane gare shi na da yawa. Buƙatuwar mutane ga duk wanda ke da alheri da, to buƙatuwar mutane gare shi na da yawa. To in baka zo mai haƙuri ba, sai ka yi faɗa da kowa. Shi yasa wasu daga Allah ya ba su wata dama, sai ga mutum ya fara faɗa da wasu bai iya ba. Kai waye ce kaza, ni kar ka dame ni, saboda rashin haƙuri ne. In kana dealing da mutum 10 yanzu, sai ka riƙa dealing da mutum 10,000. To wanda ka faɗa da mutum 10 ya zama 10,000, in ba mai haƙuri ba zai iya ba. Za ka waye gari baka da lokacinka, baka da na iyalanka, baka da lokacin kaza. Dole da hakan sai ka yi haƙuri. Ko ba za ka iya ba, ka yi magana mai daɗi. To Allah ya ba da dama, ba komai insha Allah. Mai sauƙi ne a wurin Allah. Allah ya ba mu yadda za mu ya shi kenan. Ita magana mai daɗi wani lokaci ai ta fi sadakan da aka bi ta da gori. Kawai ka yi magana mai daɗi, ka kyautata, a yi haƙuri. Ba damar da za a yanzu, Allah ya sa aka samu damar, ban yi alƙawari ba, za a iya yin kuma a gaba a yi ba, to Allah ne bai kaddara ba. A yi haƙuri, ina kuma addu'a Allah ya ba da mafita, shi kenan. Ita rayuwa tana da sauƙi. In kai magana mai daɗin, mutum ya da hankali yana fahimta, yana gane ai kai kanka baka magancewa kanka matsalar kanka sai Allah ya taimake ka. To idan ba za ka iya magancewa kanka damuwar kanka ba, me yasa zai tsammanin za ka iya magance masa tasa? Ai ba zai yi ba. So kowane abu ɗan adam effort ne nasa, ƙoƙari, amma ba da nasara daga Allah subhanahu wataala ne. To sai ka yi magana mai daɗi, kuma ka zama mai tagafuli daga zallatihim. Na 14, wa ziyara, in ka samu dama ka ziyarce su, iya da matuƙar muhimmanci. Na 15, wa bi shafa'a alhasana, ka riƙa musu kuma shafa'a, ceto mai kyau. Shine ash-shafa'a alhasana. Ceton nan ko ya zama garanto ake nema na abin da kake ga za ka iya sa hannu sai ka saka. A wani ne ya samu kansa a jarrabawa, jarrabawan da kuma ba zai taɓa mutuncinka ba, in ka shiga ciki sai ka je ka cece shi, watakila a kotu ko a wani wuri wanda abin da ba zai taɓa mutuncinka ba. Akwai abin da mutum ya kinkimo ba yadda ka iya, ba zan baka shawarin ka shiga ba, amma sai ka duba abin da yake wannan ba abu ne mai laifi ba a wurin Allah, ka cece shi a wannan halin, sai ka je ka yi ceton da ya dace. Matarsa ne ya bata mata rai, ta yi yaji, ya zauna ya ta kuka, kuma kai babanta na jin maganan ka, sai ka je ka kaɗan rarrashe ta, kuma ka ce gashi dai ₦20,000 a bata, mama tana ciki, a ba maman ₦50,000, shi dattijan a bashi 100,000. Washe garin kada sai ka ce na zo in ɗauke ta, za a ce to bismillah ki bi shi. In an je beli ai da fikihu ake zuwa, sai ka zama fakihi in za ka je beli. Ba wai kawai ka kwashi ayoyi da hadisai ka je kai ta bayanin cewa inna Allaha ma'a sabiri da wa in kaza kaza. Wannan babu laifi inda buƙata, amma kuma akwai damar kyautata an je ce to haka ake yi. Ita babata da ke cikin gidan nan, idan ka mata dukan girma, za ka ga ta leko da ce nan ai dan halal ne kai, ko dan mutuncinka za ta koma, ai ko dan mutuncinka, ai kai ai gidanku gidan dattaku ne. Ina kike? Huto huto Jamila, huto ki, zai kai ki, bai zai mai da ke ɗakin ki. Ai mutuncin ya mace ai gidan mijinta, shikenan sai ga amma sai ga an fara. Amma in ka je ka ja ayoyi a ga sai a ce to amma waɗannan ayoyin shi ka ja mar ayoyi da hadisai din ya ji su, shi ya ji ka san me kuwa ka ja mar ayoyi da hadisai din kuwa. So in ana ceto hasana sai da wannan ake iya yi, a riƙa yi da ceto hasana. In kuma aka maka kai na zumuncin, to ka zama mai godiya idan wani ya kyautata maka.
Yana daga cikin abin da ke karanci a yanzu cikin al'umma fada shine godiyan aikin alkhairi. Waɗanda fa ba almajirai ko malamai ba, a da ko mawaka aka yi wa kyauta sai sun gudu sun ce malam wane ya mun kyauta ko allaji wane ya mun kyauta. Duk ga sunan kana ji. In an kyautata, shi wanda ya alheri ba a so ya faɗa, amma wanda aka yi wa kuma ya dace fito ya ce an mun kaza. Idan ya ci ya yi shuru ya toshe bakinsa, to ya zama butulu. Shi wannan shine butulci. Kai ka amfana amma sai kai shuru kamar baka taɓa yi ba, to nan ba daidai ba ne. In mutum ya maka sai ka gode, ka gode a ɓoye, ka gode a bayyane. Ai mun ji waƙar da wannan yake waye ne yake abin nan, dan ana ce na cewa wai kaga in mutum dai ya bani na biya na gaishe shi ko har kuma in ba a ban ba na biya na gaishe shi, amma wanda ban ci abi ba, wanda ban ci abi ne ba, bani ce mai na gode. In ban ci abin ka babu godiya. Ko kana mun kyauta ko baka mun kyauta, zan biya in gaishe ka, zan maka zumunci, amma in ban ci abin ka ba zan yi godiya ba. Mafhumul mukhalafa, in na cifa to zan gode. Ina gana tuna da dai ko kaga in mutum da ya bani na biya na gaishe shi, har kuma in ba a ban ba na biya na gaishe shi, amma wanda ban ci abi ne ba bani ce mai na gode. Allah mai ida alkawal ko wajawa ko ina tunawa dai. Waɗannan na haddace su ne a bakin gidanmu, a ƙofar gidanmu muna yara akwai wani tela da ke ɗinki, shago ne na teloli, to suna yawan kunnawa. Wasu waƙoƙin gaskiya na ji su 77, 78, 79, musamman irin waɗannan tsofi. Amma ka san memory, kwakwalwar yarinta da ƙirjin yarinta, so abin da kawai daga taji sai ta riƙe ne. Wani lokaci sai an yi abin sai in tuna, sai in ce to ai na ji wannan a wuri kaza, kuma sai in ji abin ya zo shi. Allah ya samu wanye lafiya. Wal ma'anar jami', ma'ana gamammiya na sadar da zumunci, wato complete ma'ana na comprehensive ma'ana, cikakkiyar ma'anan sadar da zumunci shine isalu ma amkan min alkhair wa daf ma amkan min ad-darar. Ma'anan sadar da zumunci shine sadar da duk abin da za ka iya na alheri zuwa ga naka, da kuma tunkuɗe dukkan wani abu na sharri daga naka. Idan kai waɗannan guda biyu, to ka sadar da zumunci. Sadar da dukkan alkhairi gwargwadon iyawanka ga naka, tunkuɗe sharri da cutarwa gwargwadon iyawanka daga naka. To idan kai wa naka wannan, to ka sadar da zumunci. Wannan ita ce gamammiyar ma'ana. Mafhum? Tayyib. Wa yujma'u anwa'u sila wa yajma'u anwa'a sila qaulullahi azza wa jal. Qaulullah shine fa'ilun din, anwa'a sila shine maf'ul. Wato maganar Allah da yake cewa a wannan aya ta tattaro dukkan nau'uka na sadar da zumunci. Da Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wani sura wannan? Suratul Nahl, aya ta nawa? Aya ta 90. A ramma kana ƙoƙari fa yanzu, kuma baka so a fada, sai ka ce kana shan wahala kuma kana ƙoƙari, gashi kana fada. Kana ƙoƙari a ramma. Aya ta 90. Abdullahi bin Abbasin da Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhuma suna cikin manya-manyan sahabban da suka fi kowa sanin Qur'ani a cikin sahabban. Suka ce hiya ajma'u ayatin fi kitabillahi azza wajal. Wannan aya ta cikin suratul Nahl, aya ta 90, ita ce mafi aya ta taro hukunce hukunce a Qur'ani gaba ɗayanta. Ajma'u ayatin fi kitabillah. A'azamu ayatin kuma suka ce ayatul kursi. Amma ajma'u ayatin, tattaro hukunce hukunce, babu kaman inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi.
Ya'izukum la'allakum tadhakkarun. A cikin aya ɗaya Allah ya yi umarni da abu uku, ya hana guda uku, kuma daga ƙarshe ce shi yake muku wa'azi. A nan Allah ne mai wa'azin. Inna Allah, lalle Allah, ya amuru, yana umarni, bil adli, da adalci. Adalci na farko shi ne Abdullahi ibn Abbas ya ce la ilaha illallah. In baka yadda da la ilaha illallah ba, daga nan ka zama azzalimi, in ji shi. Yadda da la ilaha illallah shine ka cika sharaɗin adalcin farko. Na biyu, adalci wa 'yan uwanka, adalcin magana. In kai shugaba ne, adalcin hukunci, retributive justice, distributive justice, duka sun shiga ciki. Fair hearing duk ya shiga ciki. Ka zama adali a magana, kai adali ne a komai za ka yi, kai adali ne a cikin mu'amalanka da 'yan uwanka, kai adali ne. Allah ya ce wa idza qultum fa'adilu walau kana wani sura? Suratul An'am, aya ta nawa? 152. Allah ya maka albarka, zai zama 152. Kai ka ce 50, ta zai zama 50? Sai zama aya ta 152 ne. Kaga Allah ya ce wa idza qultum, in za ku yi magana, fa'adilu, ku yi adalci, walau kana, ko da ga ma'abota kusanci ne, ku zo masu adalcin magana. So ka zama na farko adali ga 'yan uwanka da kowa da kowa. Na biyu, wal ihsan, da kyautatawa. Ka zama mai kyautatawa. Kyautata ai ga hadisi na biyu, arba'una hadith ko, an ta'budallaha ka annaka tara, fa in lam takun tara fa innahu yarak. Akwai al ihsan ila Allah, akwai al ihsan ila al makhluq. Kyautatawa ga Allah shine ka bautawa Allah kamar kana ganin sa, ba kuma ka ba wa Allah siffa ba, amma kai ka kaddara kamar kana ganin sa bauta. Idan baka ganin sa kuma, ka gamsar da kanka duk abin da kake yana ganin ka. Shine ihsani zuwa ga bayin Allah. Wanda ya maka 10 na arziki, kai ƙoƙarin yi masa 20 na arziki. Wanda ya maka 20, kai tunanin ya zan samu damar da zan kyautata masa. Shine siffar dattawanmu, ba sa manta alkhairin da aka yi shekara 40 ko 50 ko 60 da ya wuce. Akwai aure da aka yi, Allah ya ji kan mahaifinmu, ya tilasta sai na yi kayan ɗakin iyalin yarinyar da za a aurar. Aka ce sai na yi. Ina ƙaramin ma'aikaci a lokacin, aka ce dai sai na yi. Dalili shine bai manta zumunci na babanta, ya taɓa tafiya aikin hajji tun ma ba haife ta ba, ya kawo masa tsarabar takalmi. Takalmi ya kawo masa tsaraba daga Saudiya. Kuma tsakani da Allah, takalmin ba mai tsada ba ne kwata-kwata, amma tunaninsa ya je waje mai daraja, bai manta da ni bai kawo wannan. Su yadda suke kenan, ba wai kuɗin abun suke duba ba. Mutumin da ya je gindin maganin amma bai manta da kai ba ya kawo maka, ai ya maka addu'a, kuma kai kana da mutunci. Akan wannan aka ce sai na yi kayan, kuma sanda na yi. Amin. So dattawanmu haka suke. In ka musu alheri, a wurinsu alheri danko ne, ba za su taɓa bin. Idan ka musu alheri ɗaya, har abada, ko wani abu kake da ake kake ciki, in ba su taimake ka ba su cutar da kai ba. Sai dai su koma gefe su ce a ba zan iya cutar da shi ba, kuma ya taɓa min alheri. Ko a menene ba sa iya kuma cutarwa. To waɗannan su ne irin halayen da ya dace mu riƙe a yanzu, mu zama masu godiya na alheri in an yi. Kar mu zama butulu. Butulci na wasu yana iya sa masu alheri su yi karanci, musamman waɗanda suke ba su san addini ba, sai su yi karanci. Allah ta'ala ya samu wange lafiya. Sannan wa ita idil qurba, da kuma bawa alqurba, makusanta, kyautatawa zuwa gare su. Wa ita ai wa i'ita, i'ita bayarwa wa makusanta. Wa yanha, yana hana alfahasha. Allah yana hana alfasha, dukkan nau'i na alfasha Allah ta'ala yana hanawa. Wasu su kira shirka saboda an kira al'adil adalci. Na biyu, ana kuma sa alfasha cin abin da ya shafi luwaɗi ko zina ko abin da ya kama da wannan, duka sun zo da kalimatul fahisha a Qur'ani. Wal munkar, da dukkan wani abu da yake naki wanda laifinsa bai kai shirka ko abin da ya kama da wannan ba, ko bai shiga cin almubiqat ba. Wal baghi, kuma Allah ya haramta zalunci. Ya izukum, Allah yana muku wa'azi. Kaga mai wa'azin a nan shine Allah. Allah yana muku wa'azi la'allakum, ana bege da fatan, Tazakkaruna, za ku wa'astu, za ku yi aiki da tunatarwa. Kaga wanda bai ji wa'azin Allah ba, wa'azin wa zai fahimta? Allah babu. Allah da kansa ya ce ya izukum, yanzu shi yake muku wa'azi. Wannan kuma yake ƙara bayyana karantar da addini da yin wa'azi ba sana'a ce ta kaskanci ba, kamar yadda muka ɗauka da a ƙasar nan sana'a ce ta kaskanci. Da dama wani mutum magani yake in ya samu wata ni'imar, in yana karantar da addini ma sai ya daina. Wannan mun yi ta ga irin wannan a ƙasar nan. Sai lokacin da duniya ta ƙi sai ya dawo masallaci. Shi masallaci da karantar da addini na wanda Allah ya so shi ne, ba na wanda Allah ya ƙi shi ba ne. Saboda mai a duk sana'ar da za ka yi a duniya, babu sana'ar da ta kai ka zama sanadin gyara alaƙa tsakanin bayi da mahaliccinsu. Duk duniya ba abin da ya kai wannan a wani aiki. Saboda me? Saboda idan alaƙar bayi da mahalicci ta gyaru, duk alkhairin duniya da lahira Allah yana iya ba su. Idan alaƙar ta lalace, duk abin da suke neman Allah yana iya hana su. Shi yasa babu wata sana'a da ta kai karantar da mutane addini su gane waye Allah subhanahu wataala, yaya za a yi duniya su ta yi kyau, su je lahira su shiga aljanna. Babu abin da ya kai wannan. Kaga Allah da kansa a nan ya ce mana yana wa'astar da mu, yana mana wa'azi ne. Kuma idan za a yi wa'azi sai a yi shi don Allah. Duk inda za a karantar da addini, zama manufarka Allah kake nufi, kana yi ne don Allah, don Allah yadda da kai. Yabon mai yabo bai sa ka kara, zagin mai zagi ba zai sa ka daina ba. Kawai in ka sa gaba yaddar Allah kake nema, kuma sai ka yi wa'azin yadda annabi ya yi da yadda sahabbai suka karantar. To in aka yi wannan, insha Allah ta'ala za a yi nasara. Allah ta'ala ya samu wange lafiya. Abin da muke karanta, Allah ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya kai haske zuwa ga kabarinsu. Allah ya kai haske zuwa ga kabarinsu. Allah ya hada fuskokinmu da nasu a gidan aljanna. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.